In dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a makon da ya gabata mun kawo muku rahoton yadda rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wasu matasa waɗanda sun shahara ne a ɓangaren satan motoci. To a wannan karan ma an sake kwatawa, domin kuwa rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun sake nasarar damƙo wasu mutane waɗanda suka shahara a ɓangaren satan motoci. Daga cikinsu akwai wani mai suna Saminu Sa'idu, ɗan shekaru 44, mazaunin Kurna a jihar Kano, wanda rundunar 'yan sandan sun damƙo shi kusan na uku kenan kaico. Sannan a wani ɓangaren akwai waɗanda suka sato wasu daga cikin motoci a cikin garin Abuja. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga kuma yanda muka fara jin ta bakin Malam Saminu Sa'idu wanda aka kama shi kusan karo na uku kenan.
Ka gane ni?
Na gane.
Sau nawa ina interview da kai da satar motoci?
Sau uku kenan.
Na? Tsakaninka da Allah, me kai aka kamo ka?
Satar mota.
Ina motar take?
Gata nan.
Wannan?
Eh.
Ita kuma wancan ɗaya ta kusa da kai fa?
Eh, wannan mai suna Ibrahim ya kira ni akan in zo mu je mu ɗau wannan ɗin. Eh, wannan.
Ya aka yi da kai a wancan lokaci?
Kotu aka yi. A saki na aka yi lokacin saboda kara.
Daga baya?
Eh.
Daga baya fa?
Daga baya aka ƙara kama ni kuma aka kai ni kotu.
To, ya aka yi da kai bayan an kai ka kotu?
Eh, alƙali ya min hukunci.
Wane hukunci aka yi maka?
Na ɗauri da tara. Ina jin shekara 1 ne.
Shekara 1 da taron nawa?
Tara 60,000.
To yanzu da ka fito, ya aka yi ka koma wannan harka?
Wannan da harka da mu Allah ne ya jarabce mu da ita.
Kai ba za ka tuba ba kenan ka daina wannan abu?
Zan tuba mana ba, zan tuba mana.
Matanka nawa?
Biyu, amma ba ma tare.
‘Ya'yanka nawa?
Takwas, biyu sun mutu.
To daga bisani mun sake jin ta bakin waɗannan matasa su biyu waɗanda su ma sun shahara a ɓangaren satan motoci.
Eh, kiran mu aka yi a waya aka ba mu mota muka taho da ita.
Daga ina?
Daga Abuja.
Wace irin mota ce?
Corolla ce. Shi wannan ya san inda za a je a sayar ta sata ce.
Kun san ta sata ce?
Eh.
Kun kai shekara nawa kuna irin waɗannan abubuwa?
Gaskiya dai wannan shine na farko.
Mota ta a wajen parking inda nake parking. Ranar na Litinin da safe kawai na fito zan tafi kasuwa, kawai na tarar ba mota.
Ba ta da security ne?
Tana da security, normal mota. A gaskiya na ji daɗi kuma ina wa hukumar 'yan sanda godiya ta musamman.
To kai ma ya ka ji da ka ga motar ka ga ta ka gane ta kuma Allah ya sa an same ta?
Na ji daɗi gaskiya, na yi farin ciki sosai. To za mu ƙara addu'a dai kawai, Allah ya kiyaye.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Waɗannan mutane da kuke gani, dama satin da ya gabata mun kama ɓarayin motoci wanda suka ƙware wajen amfani da makamai da kuma yi wa mutane wato fashin motoci. Haka zalika wannan satin ma gashi mun yi nasara. Na farko wannan na tsayin da kuke gani, mu ba baƙuwar fuska ba ne a wurinmu, domin kuwa mun sha kama shi wato da sata na motoci wanda kuma muna gurfanar da shi a gaban kotu. A kame da muka yi masa shekarar ta gabata, zan ce kame na ƙarshe kafin a ƙara kama shi yau ɗin nan, mun kama shi bayan ya saci mota ambulance ta asibiti wanda a wurin ma mutane suka karya shi. A haka ɗin muka gurfanar da shi a gaban kotu. To dai gashi ya fito, 'yan sandanmu suna sintiri wato wanda suke a CID anti-car theft aka kai ga nasarar kama Saminu da mota guda ɗaya da kuke gani ta kusa da shi, wanda kuma abokinsa da suke tare da suka samo ko suka sato wannan ɗaya motar ma ya gudu, amma dai ga motar an same ta, wanda kuma a cikin ikon Allah wato an samu masu motocin yanzu haka ga su. Sannan kuma wata babbar magana, waɗannan matasa da kuke gani su ma 'yan sandanmu na jihar Kano suna kan sintiri suka tare su a mota wato Toyota CE, Corolla CE, wanda kuma bayan an kama su bata nan tana daga baya saboda ba za ta taho ba, amma za mu nuna muku ita, wanda kuma muka ga takardun motan a ciki, muka bibiyi mai ita daga Abuja aka sato ta, wanda muka kama su. Sannan kuma yanzu haka ana kan bincike kuma mai motan ya taho ya tabbatar mana da cewa 'yan fashi ne suka yi masa fashi da bindiga suka kwato motar daga Abuja, wanda kuma muka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To mu dai a nan za mu ce da fatan masu aikata irin waɗannan munanan aikin su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.